أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Allah Maɗaukakin sarki ya kamo wannan yini mai albarka, yau Juma'a 13 ga watan Zulƙa'ada shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 1 ga watan Mayu shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Muna cikin Suratul Kahfi, mun tsaya aya ta 61, amma ƙarshen shafi kenan, kuma za mu so mu karanta fa'idoji. A ƙarƙashin haka muna da fa'idoji guda biyar wanda waɗannan ayoyi suka ƙunsa. Fa'ida ta farko, wa izamatul Qur'an wa jalalatuhu wa umumuhu, wato girman Alƙur'ani da kuma abin da Ƙur'ani ke da shi na daraja, sannan da gamewa Alƙur'ani, ma'ana Alƙur'ani mai girma ya kewaye komai na abin da mutane ke buƙata wanda zai sa rayuwarsu ta yi kyau duniya da lahira da kuma makwancinsu. Lianna fi kulla tariqin musilin ila al-ulumin nafi'a, domin a cikin Alkur'ani akwai kowace hanya da za ta sadar zuwa ga ilmomi masu amfani, wa sa'adatul abadiyya, da kuma arziki na har abada. Wa kullu tariqin ya'simu min ash-shar, kuma Alkur'ani ya ƙunshi kowace hanya da za ta tsare mutum daga sharri. Fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu, min hikmatillahi wa rahmatihi, daga hikimar Allah da kuma rahamar shi, anna taqyidahu al-mubtilin al-mujadilin al-haqqa bil batili, wato ƙayyadewa da yayi kaman ware mabannata masu yin jayayya da duk abin da ya tabbata na gaskiya, kuma in za su yi jayayyan su laɓe da ƙarya. To yin haka min a'zamil asbab, yana daga cikin mafi girman dalilai, ila wudu'il haqqi, zuwa ga wato fitowar gaskiya ƙarara a fili, wa tabayyunil batil wa fasadihi, da kuma bayyanan ƙarya da ɓannar da ƙarya ta gina a kai. Fa'ida ta uku, fil ayati min at-takhwifi liman taraka al-haqqa ba'da ilmihi. Wannan ayoyi sun ƙunshi tsoratarwa ga wanda ya bar gaskiya bayan sanin shi da gaskiyan, an yuhala bainahu wa bainal haqqi, duk wanda ya san gaskiya ya kuma bar gaskiyan, to Allah zai sanya shamaki tsakanin shi da gaskiyar, ga gaskiyar kuma ba zai rungume ta ba. Wala ya tamakkanu minhu ba'da zalik, kuma ba zai taɓa samun dama kan ita gaskiyar ba bayan haka. Ma huwa a'zamu murahibin wa zajirin an zalik. To wannan ayoyi sun ƙunshi abin da yake mai tsoratarwa da kuma tsawatarwa daga haka. Sai fa'ida ta huɗu, fadilatul ilmi war rihlati fi talabihi, wato falala ilimi da kuma yin tafiya domin neman ilimi, waqtinamu liqa'il fudala, da kuma ribatuwa wajen haɗuwa da masu falala, wal ulama, da malamai, wa in ba'udat aqtaruhum, ko da garuruwan su sun yi nisa. Akwai falala ka tashi ka tafi nesa dan ka gamu da su, ka samu wannan wato falala ta ilimi. Sai na biyar, alhutu. Idan an ce kalman alhutu, yana nufin in za mu fassara akan ce shark ne. To amma sai ce yutlaqu ala samakati saghirati wal kabira, ana faɗan wannan sunan ga kifin da yake ƙarami da kuma babba, dukansu ana faɗi musu wannan sunan. Walam yarid fil Qur'ani lafzu samak, amma a Qur'ani babu lafzin kalma a ce as-samak, babu shi. Wanda an ce as-samak, ba a faɗi ma babban kifi wannan sunan a ce mishi as-samak.
Amma idan an ce alhut, har ƙaramin kifi ma ana faɗi mashi wannan sunan, ana kuma faɗi ma babban kifi wannan sunan. To shi yasa kalman as-samak bata zo cikin Alqur'ani ba. Wa inna ma warada al-hutu, amma kalman da ta zo shine kalman al-hut wan nun, da kuma kalman annun, dukkan su suna magana abin da ya shafi kifi ne. In gane ai ko? To in an ce annun, amma ana nufin kifi ne da yake babba, wanda yake yana ma iya haɗiye mutum, shi yake ce ma annun. Amma in an ce alhut, ƙaramin kifi wanda zaka iya kamawa da babba, duk sunansu kenan. Wallahmu tari, da kuma nama mai taushi, mai laushi, shi ma duk ana faɗan wannan kalman wato ga kifi. Wannan shine wato bayanin na abin da ya tabbata na fa'idojin. Yanzu a karatun yau za mu tashi daga aya ta 62. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza, a lokacin da Annabi Musa alaihi salam shi da yaron da suke tare da shi, wato Yusha, suka ƙetare wannan wuri da suke, wato wannan marabar teku, suka ƙetare wannan wuri, qala li fatahu, sai yake ce ma wannan saurayi da yake tare da shi, atina ghada'ana, ba mu abincinmu na rana, kala kenan, kawo mana abincin ranan nan mu ci. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle ne mun gamu da gajiya mai tsanani a wannan tafiyar tamu, muna da buƙatan mu ci abinci a daidai yanzu. To wannan abin da Annabi Musa ya ce mishi kenan alaihi salam. Ai falamma ta'adda ya zalikal makan, a lokacin da suka ƙetare wannan marabar teku, qala Musa alaihi salam li khadimihi, Annabi Musa ya ce mai hidima, shi wannan saurayi kenan, atina ta'amal ghudwa, ka ba mu abincin wato rana. Laqad laqina min safarina hadha ta'aban shadidan, domin mun gamu da gajiya mai tsanani a wannan tafiyar tamu. To na'am.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Wama ansanihu, na'am.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Qala, sai shi wannan mai ma Annabi Musa hidima alaihi salam ya ce, shi wannan saurayi kenan, ya ce wato ara'aita, ko ka san me ya faru, idh awaina ila sakhra, a lokacin da muka nufi wato wannan falalan dutse dan mu huta wurin, fa inni nasitul huta, na mance wannan kifi, wa ma ansanihu, amma babu abin da ya mantar da ni kifin, illa shaytanu, sai shaydan, an azkurahu, da in tuna hakan, shaydan ya mantar da ni. Ka sa baka cewa Allah ya mantar da ni, mun gane ai ko? Sai dai ka ce shaydan ya mantar da ni, amma baka cewa Allah ya mantar da ni, domin Allah bai mantar da kai abin da yake alkhairi. To shaydan ne, shi yasa sai saboda ilimi da wannan yaro yake da shi, shi yasa muka ji ya faɗi haka. Yace wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, wato kenan sai wattakhadha sabilahu, sai bi hanyar shi, fil bahri, a cikin teku, ajaban, na wanda yake yana ɗauke da abin ban al'ajabi. Mun gane ko? Domin shi wannan kifin gashi dai ko dai an soya ko an dafa, kawai shikenan sai wannan kifin kawai ya motsa, sai kawai ya kama hanya, kawai ya tafi cikin teku ya tafi. Wannan shine kaga ya zama abin iko na Allah wanda yake mai ƙayatarwa. Alal gulam, wannan yaro ya ce, ara'aita, ka bani labari, ko ka san me ya faru, ma hasuna hina iltaja'na ila sakhra, abin da ya faru lokacin da muka rabe wajen wannan falalan dutse.
Fa inni nasitu an azkura laka amral huti, na mance in ambata maka al'amarin wannan kifi. Wa ma ansani, babu abin da ya mantar da ni, an azkurahu laka, da in ambata maka al'amarin abin da ya faru, illa shaytanu, sai shi shaytan. Faqad hayyal hutu, wannan kifin ai rayuwa yayi, wato kifin rayuwa yayi, sai dai kawai na ga ya motsa, kawai ya shige cikin teku, ya bi hanya tun daga ruwa ya tafiye shi. Wata khadha lahu tariqan fil bahri, kuma ya bi hanya ta cikin teku, ya hamilu ala ta'ajjub, wanda yake yana ɗauke da abin ban mamaki, ce abin da ya faru kenan. To amma shedan sai ya mantar da ni in gaya ma abin da ni na gani wanda kai baka gani ba, domin sanda muka to wurin kawai sai kifin ya rai, sai ya fara motsi. Abin da ta iya yiwa an tsaga an fidda tarkacen nan da ke cikin kifi da an zubar, an dafa ko an gasa. To amma an taho ana zuwa wannan wurin kawai sai kifin kawai aga ya motsa, kawai ya faɗa ruwa ya tafiya shi. Shine abin da ya mance ya faɗi ma Annabi Musa, kuma shaiɗan ne ya mantar da shi haka ɗin. Na'am.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
To qala Annabi Musa sai ya ce zalika ma kunna nabgh, dama abin da muke nema kenan, abin da muka kasance muke nema kenan. Dan dama alamar da Allah ya nuna mishi kenan na cewa in an samu wannan alama to wurin da za a gamu da wannan bawan Allah kenan wanda yake ɗauke da ilimi, ilimin da Annabi Musa bai san shi ba, duk da matsayin yana manzan Allah. Fartadda ala atharihima qasasa, saboda haka kenan sai suka komo baya suna masu bin alamomin takinsu, duk inda suka taka suka yi tafiya suna masu bibiyar wannan wuraren, alamar wato takawar digadigansu suna bibiya don kar su ɓace daga hanyar da za ta kai su zuwa ga wannan falalan dutsen wanda ta nan ne mashigar kifin, ta nan ne inda kifin ya shiga ya tafiye shi. An gane ai ko? Wato sai suka bibiyi ala asari ma kan gurabunsu ƙasasa, suna masu wato bibiyan wato yanda wannan al'amari yake. Ay qala Musa li khadimihi, sai Annabi Musa yake ce ma wannan saurayi mai hidima, zalika ma kunna nuridu, ai abunda na muka kasance muke nufi kenan, dama abunda muke so mu sani kenan. Wa huwa alamatu makanil abd salih, abunda Allah ya karantar da ni alama kenan ta wannan bawa salihi a inda wannan kifi zai rayu ya shige cikin ruwa. To kuma ashe har an yi, shedan ya mantar da kai baka faɗi min ba, to yanzu mu koma baya. Faraja'a, sai suka koma baya, ya tatabba'ani, suna bibiyan asara aqdamihima, gurabun digadigensu, wato suna neman duk inda suka bi suka koma baya har ya kai su daga inda suka fito. Li'alla ya bi dan kar su bace ani tariqi, ga barin hanya, hatta ya ila sakhra, har sai da suka kai zuwa ga wannan falalan dutse, sai da suka kai zuwa ga wurin. Wa minna, daga nan ne ila madkhalil huti, zuwa ga inda wannan kifi ya shige ruwan, kuma daga nan ne za a gamu da wannan bawan Allah na gari, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi Annabi Musa alaihi salam. Na'am.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To ko sai aka yi katari, fa wajada abdan, sai suka tarar da wannan bawa, ma'ana kenan a lokacin da suka isa wannan wuri, fa wajada abdan, sai suka ga wani bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, bayinmu nagartattu, atainahu rahmatan min indina, wanda tsarkakakken sarki ya ce shi wannan bawa wato mun bashi wata kyauta ta rahama daga gare mu, wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da shi ilimi wanda yake daga gare mu. Wannan bawan da suka sama shine al-Khadir. Mun gane ko? Shine al-Khadir kenan ko? Akan al-Khadir ɗin nan akwai ƙarerai da sufaye suke yi, sun ce ana gamuwa da shi.
Wata ran za ka yi sa'a ko ran Juma'a ko kana gida kai kaɗai, ka yana cikin alola, ka gama wasu zikirori ko wasu abubuwa, kawai za ka gamu da Khadir kuma buƙatar ka zai biya maka. Kamar yadda ake da tatsuniya, in kana da buƙata za ka nemi rauhanai za su biya maka buƙatu da sauransu. To duk wannan ƙarerayi ne. Wannan bawa Allah ya karɓi ran shi tun a wancan lokaci. Mun fahimta ai ko? Babu wani wanda daga lokacin shi aka ce har yanzu yana nan raye, daga lokacin da aka samar da shi a doron ƙasa yanzu yake raye, sai dai Annabi Isa alaihi salam shine har yanzu yake raye, kuma baya cikin wannan duniyar da muke rayuwa. Mun fahimta ai ko? Baya cikin wannan duniyar da muke rayuwa, shi yana sama, yana duniyar sama, saman ma ba ta kusa da mu ba. To kaga duk wannan akwai tatsuniyoyi kan maganan abin da ya shafi wato haka. To falamma wasala makana faqdil huti, yayin da suka isa wurin da aka rasa wannan kifi, wajada indahu abdan min ibadina salihin, sai suka samu wani bawa daga cikin bayin musalihai, wa huwa al-Khadir alayhi salam, shine al-Khadir suka same shi. Atainahu rahmatan min indina, mun bashi kyauta ta rama daga gare mu, inji Allah. Wa allamnahu min indina ilman, kuma mun sanar da shi wani ilimi, la yattali'u alaihi nas, ilimin da mutane ba za su taba ganowa ba. An mai baiwa ta ilimi, ilimin da mutane ba za su iya ganowa ba. Wa huwa ma tadammanatu hadhihi alqissa, ilimin shine abin da wannan kissa ta kunsa, kamar yadda za mu ji ta. Na'am.
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce ma wannan bawan Allah, wato Al-Khadir, ya ce: hal attabi'uka, shin bana bi ka ba, ala an tu'allimani, akan ka koyar da ni, mimma ullimta, daga abin da aka koyar da kai na ilimi daga Allah, rushdan, wanda yake shiriya, bana bi ka dan ka koya min haka ba? Ai qala lahu Musa, Annabi Musa sai ya ce mishi.
قال إن
A'a, ai ban faɗi gama ko. Fi tawadu'in, cikin wato tawadu'i, wato cikin kankan da kai, wa talattufin, da kuma lausasawa. Mun gane ai ko? Ana cewa at-tamalluqu mazmumun illa inda ulama. Yin wato fadanci da kaskantar da kai da sassautar da murya abun zargi ne, abun suka ne, sai dai in a wurin malamai ne, na mutum da ya ma malamai haka. In wurin malami ne wanda zaka koyi ilimi, yasa akwai ladabin yanda ake magana da malami, akwai ladabin yanda ake mu'amalantar malami da su duk sauran wannan. To shi yasa nan Annabi Musa sai yake karantar da yanda ake yi, shi yasa sai ya zo mishi da wannan magana. Yace: hal attabi'uka, shin bana bi ka ba, ala an tu'allimani mimma 'allamaka Allahu min al-ilmi ma huwa rashadun ila al-haq, shin bana bi ka ba dan ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai na ilimi, abin da yake shiriya ce zuwa ga gaskiya? Wannan ilimin da Allah ya baka zai yi jagoranci zuwa ga in gane gaskiya, wato na abin da ni ban sani ba na ilimi, ba ka sanar da ni wannan ilimin ba? To abin da Annabi Musa ya tambaya kenan a gare shi. Na'am.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai qala, sai Annabi Musa, sai shi Khadir ya ce, Al-Khadir ya ce, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. To akan abin da aka bani na ilimi da rahamar da Allah ya min kyautatta, wacce ni nake kanta na ilimi, na ilimin da Allah bai sanar da kai ba, ba za ka taɓa iya haƙuri ba. Don saboda ilimin da Allah ya baka, idan ka ga abin da zan tsayi da shi, ba za ka yi haƙuri ba, sai ka yi magana. Saboda kai ga ɗabi'arka, Allah Maɗaukakin sarki ya horar da kai, ba za ka ga ɓarna kai shuru ba. Domin abin da Allah ya karanta da manzanni kenan, ƙarami da babba, in sun gani ba su bari, sai dai koda zai zama su ta sanadiyar shi ya zamanto wato rasa rayuwarsu. Shi annabin Allah in ya ga ana ɓanna sai ya hana wannan ɓannan, ko da wannan ɓannan za ta kai ga ya rasa rayuwar shi. Shi yasa ma Allah ya ce: inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu baka wani zance wanda yake mai nauyi. Saboda haka abin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam na sako nauyi ke gare shi, amma Allah ya taimake shi ko manzon Allah ya isar da wannan saƙon. To wannan abin da yake cewa kenan, ya ce ba za ka iya yin haƙuri ba saboda abin da za ka ga zan yi, domin ni an sanar da ni wani ilimin da baka da shi.
Zai bayyana a gare ka, za ga cewa kamar na yi ɓanna ko na yi ƙeta ko na yi ba daidai ba, za ka yi magana. To ni kuma ta nan dama ƙa'ida kenan, idan ya zamanto cewa misali malami in ba za a yi mai ladabi ba, aiki ba karatu. Malami ya ce ga yanda za a yi, kai ka ce a'a ga naka, kaga ai karatu an gama kenan, babu karatu. Mun fahimta ai ko? To wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salam da kuma shi Al-Khadir. Na'am.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Sai ce kuma wa kaifa, ta yaya, tasbiru, zaka iya yin haƙurin abin da zaka gani, alama lam tuhitu bihi khubra, akan abin da baka samu kewaya ta sani ba, abin da bai dace da irin abin da aka sanar da kai na ilimi ba, ka gan shi ina aikatawa, ka iya yin haƙuri ba ka tofa bakinka ba? Za ka iya haƙuri ba. Duk wanda za ka gani, duk abin da zan yi sai kai magana, ba za ka iya yin haƙurin ba. Mun gane ai ko? Abin da yake ce mishi kenan. Qala al-Khadir, sai Khadir ya ce, innaka lan tutiqa as-sabr, lalle kai ba za ka taɓa yin haƙuri ba, alama tarahu, akan abin da za ka gan shi, min ilmi, na ilimin da Allah ya bani. Me dalili? Li'annahu la yuwafiqu ma ladayka min ilmin, domin bai yi daidai da abin da ke wurinka na ilimi ba. Saboda haka in ka gani ba za ka iya yin haƙuri ba. Ni kuma in ka gaza haƙuri, to ba za a ta ba tafiyan mu ba za ta yi daidai ba, kowa zai kama gaban shi. Na'am.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, satajiduni insha Allahu sabiran, zaka same ni mai haƙuri in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Zan yi iya ƙoƙarina na in yi haƙuri kuma in jure. Wala a'si laka amra, kuma zaka same ni ba zan saba maka wani al'amarin da ya bujuro daga gare ka ba. Al'amarin da na ga ka tsayu da yi, ba zan saba maka ba insha Allahu. To shi kuma sanin da yake da shi ya tabbatar da cewa Annabi Musa ba zai iya yin wannan haƙurin ba. Mun fahimta ai ko? Na'am. Qala.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Qala, sai Al-Khadir ya ce, to fa in tabata ne, idan dai ka dage sai ka bi ni dan ka koyi wannan ilimin da Allah ya keɓe ni da shi, kai bai baka ba, to idan ka bi ni, fala tasalni an shay'in, kakka tambaye ni komai da ka ga na aikata, ka kai tambaya, kai shuru da bakinka, hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai na baka labarin wannan al'amarin da ka gani. Kada ka tofa baki, kai shiru. Duk abin da zaka ga na yi, kai shirunka, kakka saki da kai magana. Mun gane ai ko? Yace qala Musa, Annabi Musa yake cewa, satajiduni insha Allahu sabiran, zaka same ni mai haƙuri in Allah ya so, alama ara minka min af'alin, akan da abin da na gani daga gare ka na ayyuka, multaziman bi ta'atika, kuma zan lazimci maka da'a. Wato kaga malami dole ne sai kayi da'a a gare shi. La asi laka amran, ba zan saba maka duk wani al'amari ba, amartani bihi, wanda kai mun umri da in tsare. Duk abin da kai mun umri zan tsare wannan umrin, ba zan saba maka ba. To saboda haka zaka same ni kan haka. Qala al-Khadir li Musa, sai al-Khadir ya ce ma Annabi Musa, to in ittaba'tani, in haka bi ni, fala tasalni an shay'in, kakka tambaye ni komai, mimma tushahiduni aqumu bihi, na abin da kake ganin na tsayu da shi, hatta akuna anal badi'u bi tabini waji, har sai na kasance ni ne zan maka bayanin fuskantar abin, ko ni zan nusashe ka, ni zan maka bayani da abin da nake nufi. Saboda haka ka sake ka ce komai. Mun gane ai ko? Abin da ya ce mishi kenan. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To yanzu sun fara tafiya. Yanzu Annabi Musa alaihi salam ya abokanci Al-Khadir cikin wannan tafiya. Yace fantalaka, sai suka soma tafiya. Kaga a nan Allah bai hakaito mana labarin wancan saurayi ba. Tafiya kenan tsakanin Annabi Musa ne alaihi salam da shi Al-Khadir, dan duk maganan su biyu Allah ke ta hakaito labarin. Wannan yana nuni da cewa kenan shi role ɗin da ya yi playing ya ƙare, ya tsaya kenan, ba da shi aka yi wannan tafiyar ba. Tafiya ce tsakanin Annabi Musa da Al-Khadir. Mun fahimta aiko? Ya ce kenan fantalaka, sai suka ciranta, ma'ana sai suka fita cikin tafiyan. Ko da suka fita suna tafiya har suka iske gaɓar teku. Hatta idza rakiba fi safinati, lokacin da suka kai gaɓar teku har sai da suka shiga cikin wato jirgi. Suna shiga cikin jirgin, jirgin sabo ne fil. Kharaqaha, sai ya samu wuƙa sai kawai ya keta jirgin, ya tsaga jirgin Yahuda. Kaga tsaga jirgin nan da yayi, jirgi akan ruwa in ya tsage ai ruwa ne zai ta bulbulwa daga cikin shi ko? Qala, sai shi wato Annabi Musa ya ce, kaga inda ya gaza hakurin kenan ko, a abin da shi wannan Alkhadir ya mai umarni, ya ce akharaqata ha, yanzu keta wannan jirgin kai, me yasa kuma ka keta wannan jirgi? Kai haka ne litughriqa alaha, dan ka nitsar da mutanen da ke ciki, wanda suke ciki dan su nitse, inda in ruwa ya shigo ciki ai nitsewa za a yi. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da abin da yake abin ki, amma hakan da kai baka kyauta ba. Kaga ya manta, mun gane ko? Kaga kai tsaye kenan ya fara ya faɗa wa malamin shi da mu'ataba kenan, ya faɗa wa malamin shi da suka kenan nan kai tsaye. Kaga tun a nan wato kenan al'amarin tun daga nan ya soma kenan.